Ai turƙash, a yanzu dai haka wato Hajiya Sara ta je har gidan Mai Girma Matawalle, sannan kuma ta yi sallama. Sai dai fa a daidai wannan lokaci Mai Girma Matawalle bai dawo mata da wato a wannan sallama da ta yi ba. Hatta ma daga ƙarshe wato salati ya yi. Duba da ganin cewa mun san a daidai wannan lokaci Hajiya Sara fa ta sanya turare wato a jikinta wanda boka ya bata. So a daidai lokacin da ta shiga gidan Mai Girma Matawalle, Mai Girma Matawalle mun san da cewa ya yi salati, sannan kuma ya fahimci cewa kamar wato akwai wani abu da yake ji mai wari-wari. Kuma mun san da cewa already wato turaren da Hajiya Sara ta sa turare ne mai ƙanshi, sannan kuma ta sa ne domin wato ta samu damar komawa a gidan Mai Girma Matawalle. Amma fa dukkan alamu yana nuni da cewa wannan turare ba zai wato illata Mai Girma Matawalle ba, sannan kuma ba zai gusar mai da hankali ba. Duba da ganin cewa ma shi lokacin wato da ta shiga gidansa, mun san da cewa already bai amsa mata sallama ba, sannan kuma ga ma wato salati da ya kwaɗa haka zalika, sannan ya ce mata, shin wannan wani irin turare ta sa wanda yake wari? Mun san da cewa Hajiya Sara daga farko lalle babu shakka sai da ta yi tunanin cewa kamar fa wannan asiri ba zai kama shi ba. So a yanzu dai haka akwai gagarumar cakwakiya a cikin wannan ƙayataccen shiri, duba da ganin cewa already wato Hajiya Sara ta kawo Mai Girma Matawalle ne wato wannan jariri wai da niyyar a ya sa mai albarka. Sai dai kuma Mai Girma Matawalle ya ce fa in dai sa albarka ne yana sa wato wannan jariri already, ba sai ta zo nan ba. Saboda haka ta koma wato wajen da ta fito. A nan take ne Hajiya Sara ta tabbatar mai da cewa lalle babu shakka ita kuwa take da alaƙa da shi, ko ba don komai ba sanadiyar wato wannan jariri nashi. Lalle babu shakka tana da babban alaƙa da shi. Wannan shi dalilin da yasa wato Hajiya Sara ta ɗan tako gaba a daidai lokacin, sai ta yi tuntuɓe take neman ta faɗi, sannan kuma wannan jariri zai faɗi. Mun san da cewa Mai Girma Matawalle shi ma fa gudu yayi wato a yana neman ya karɓo wannan jariri, duba da ganin cewa ta yi tuntuɓe zai faɗi. So amma dai Allah ya taimaka wannan jariri bai faɗi ba. Kuma mun san da cewa Hajiya Sara ta yi haka ne gaba ɗaya, wato duka ta yi ne domin ta girgiza Mai Girma Matawalle. So amma dai a yanzu haka mun san da cewa fa komai zai iya faruwa, domin Mai Girma Matawalle zai iya dawo da Hajiya Sara ba ma don komai ba, kamar yadda ta faɗi, wato dan wannan jariri nasu, wato Usman Mai Girma Matawalle. Mun san da cewa zai iya dawo da ita, duba da ganin cewa a yanzu haka ta tsugunna fa har ƙasa tana bashi haƙuri, wanda shi ma Jibrin ta gefe wato yana nan yana makircinsa, sannan kuma ya je ya leƙa ofishin wato Baɗayaji, ya ji abubuwan da suke tattaunawa shi da wato Umar Hashim. Sannan kuma ashe Baɗayaji yana ɗan ɓuɓɓuya ne sanadiyar kar Umar Hashim ya gansa, duba da ganin cewa ya san a dangin Umar Hashim sun shiga damuwa sanadiyarsa, domin Hajara ita ce wanda a yanzu haka take son sa. Sannan kuma mun san da cewa ya kasa wato bijirewa umarnin mahaifiyarsa sanadiyar a son sa da Hajara take. So wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka wato Baɗayaji baya so ya haɗa ido da Umar Hashim. Wannan shi dalilin da yasa yake kakkauce mai, sannan kuma yake ɓuɓɓuya mai. Duk da dai Umar Hashim ɗin ya je har ofis ɗinsa, sannan kuma a nan take wato mun san da cewa Baɗayaji bai ɓoye mai ba, tare ya gaya mai kan cewa ba zai iya kama haɗa ido ba ne da shi, domin fa kunyarsa yake ji. Amma duk da haka shi ma Umar Hashim ɗin ya ce mai lalle babu shakka abin da ya yi daidai ne wato na bin umarnin mahaifiyarsa. Duk da dai mun san da cewa already ita ma a yanzu haka wato Hajara ta je har gidan su a mahaifiyar Baɗayaji, sannan kuma ta je ta yi wa mahaifiyar Baɗayaji bayani akan cewa tana matuƙar son Baɗayaji, kuma ta ma jima tana son shi, kawai dai nauyin baki ne wato yasa ta kasa faɗa. So amma mun san da cewa already mahaifiyar Baɗayaji fa ta yi wa Hajara magana, ta ba ta haƙuri akan cewa lalle babu shakka da ita wato wancan wanda aka haɗa su da Baɗayajin da kuma wato ita Hajaran gaba ɗayan su masu nagarta ne, gaba ɗayan su wato mata ne nagari. Saboda haka ta ce wa Hajara ta ci gaba da addu'a, ta yi haƙuri, idan har Allah ya yi Baɗayaji rabonta ne za ta same shi, idan har Allah ya yi wato za ta aure shi ɗin sai an yi wato wannan aure. So amma saboda haka ta ba ta haƙuri, sannan ta tabbatar mata da cewa mai bi ma wato alkhairi ne wannan abu da ya faru, wato rashin furtawan da bata yi da wuri ba kenan. So da a ce kuma ta furta da wuri, mai bi akwai sharri a cikin al'amarin. Wannan shi dalilin da yasa bata furta da wuri ba. Wannan shine abin da wato mahaifiyar a Baɗayaji ta gaya mata. Kuma san da cewa a yanzu dai haka wato Hajara fa tana cikin gagarumar matsala, duba da ganin yanayin wato hali da ta shiga, sannan kuma ta zo gida tana ta maganganu ita kaɗai a daidai lokacin da wato mahaifiyarsa ta fito. So bayan mahaifiyarta ta fito, a nan ne take gaya wato mahaifiyarta abin da yake faruwa, sannan ta tabbatar da mahaifiyarta kan cewa fa lalle babu shakka za ta iya mutuwa sanadiyar a soyayyar Faɗa Yaji. Shin me kuke tunanin zai afku a cikin wannan ƙayataccen?
Shiri. Sannan me kuke tunani idan wato har Hajiya Sara ta shigo gidan mai girma Matawalle? Sannan kuna tunanin cewa za ta dawo da Iro direban ta ne? Sannan shi mai girma Matawallen zai amince da ta dawo da Iro ɗin? Sannan shi zai ma amince wato ita ɗin ta dawo ko kuma yaya? Amma dai a yanzu haka mun san da cewa Iro ya riga da ya tambayi me kudurinta idan har ta dawo wannan gida. Sannan kuma wato Babala Hayatu ya riga da ya bata wato takardun wa'annan filaye. Duk da dai already ta riga ta gaya mai wato kudurinta, ta gaya mai kan cewa idan har ta koma gidan mai girma Matawalle, lalle babu shakka sai ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta sa Hajara ta je prison kamar yadda ita ma ta je. Sannan kuma sai ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta lamushe wato dukiyar mai girma Matawalle ita da ɗanta. Wannan shine abin da ta bayyana. Saboda haka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Za mu so ku rubuta mana ra'ayinku a comment section. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyon.